Barka da zuwa shirin Pap Hausa, sunana Umar Isa Dandago. Takarar Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso ta daɗe tana jan hankali, musamman a baya-bayan nan a arewacin Najeriya. Ta wace hanya 'yan Kwankwasiya, musamman daga arewacin Najeriya, za su gamsar da mutanen arewa cewa wannan takarar ta Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso takara ce mai bullewa kuma za ta iya kawo ƙarshen mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu? Sannan akwai abubuwa da suke faruwa a social media, mutane suna faɗa baƙaƙen maganganu game da Sardaunan Sokoto saboda zargin da ake wa Peter Obi cewa mutanen shi, ko kuma in ce mutanen shi su suka kashe a wancan lokacin Sardauna a shekarun 1960. Me alaka tsakanin wannan? Domin warware zare da abawa, a tare da ni akwai Injiniya Yusuf Da'awa, wanda ya nemi takarar zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni da Kewaye a jihar Kano, amma kuma bai samu tikitin ba. Kuma za mu tattauna da shi akan yadda siyasar jihar Kano take gudana da kuma tafiyar tasu da takarar madugun nasu na ɗariƙar Kwankwasiya a shekara ta 2027. Injiniya Yusuf, barka da zuwa shirin Pap Hausa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masu sauraro da masu kallon mu a ko ina muke a duniya.
Are you okay? Mutane suna tambaye ka, suna ganin kamar an ɗan kwarfe ka, kai ma in yi amfani da kalmomin da 'yan social media suke amfani da su. Ka nemi takara, Madugu bai baka ba, amma ya bawa wani wanda ake zargin ɗan lelansa ne, ɗan gaban goshinsa ne misali.
To alhamdulillah, in baka amsa ta farko, ka ce "Am I okay?" Na ce maka "I am okay." Kuma we are okay. Wannan tsakaninmu da Allah kenan. Kuma okay ɗin nan mun gode wa Allah. Kuma okay ɗin nan a wani fannin na biyu tana nufin Obi Kwankwaso. Kuma I am okay.
To duka dai haka.
Eh, sai kuma abu na biyu, ana zancen Kwankwaso bai bani takara ba. Kwankwaso ai baya bada takara, Allah ne yake bada takara. Ga waɗanda suke faɗa wannan, to suna da gyara a tauhidin su, ya kamata mutum ya gyara cewa Kwankwaso baya bayarwa, Allah ne yake bayarwa. Mun nema a gurin Allah, Allah bai kaddara mu zamu ba. Kuma waɗanda ya bawa muna musu fatan alkhairi, kuma za mu taya su yaƙi, kuma insha Allah su za su yi nasara, 'yan jam'iyyar mu ne. Da haka ni babu zancen kwarfewa, dama ita siyasa an ka fito ko ka ci ne ko kai nasara ka zama dan an zaɓe ka, ko kuma wani ya yi nasara a kanka, dan ba za a ce ka faɗi ba, domin da samun da rashin duk nasara ne ga baki ɗayansa.
To yanzu shi wannan wanda aka zaɓa, kuma ba magana ake ta tauhidi a siyasar Najeriya ko wani abu makamancin haka ba, ana nufin cewa Kwankwason shi ne yake, kamar yadda ake zargi, shi yake cewa kai je ka karamar hukuma kaza, shi ne yake cewa kai je ka kaza kaza. Wasu zarge-zargen suna nuna cewa ma tikitin takarar ma ɗan takarar baya siya, shi yake danƙawa mutum.
Gaskiya akwai abubuwa da jama'a da yawa ba su sani ba dangane da jagoranmu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shekara ta 10 zuwa 11 ina siyasa, wanda kaga a shekara ko aure ne aka shekara 10 ana yi, at least ba za a ce an ba za a ce kawai ɗanyen yankan rake ba. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana da alkhairai masu yawa da jama'a ba kowa ne yake faɗar su ba, amma ba wai zaɓa yake kawai a ce wai ɗan lele ba, ba haka ake ba. Mu 13 ne muka nemi kujerar nan ta majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni. Akwai ƙaramar hukumar da wajen mutum 70 ne masu ka nema, sai ka rasa to ya za a fita. Kuma wannan jam'iyya ce sabuwa, ba magana kake yi ta za a je a yi zaɓe ba a yi waye, kuma mun shigo ta a ƙarshe, kuma muna da INEC deadline ranar 30 ga watan da ya gabata, shine kowace jam'iyya za ta kai sunan ɗan takara. To ga shigowar mu da abun gaba ɗaya bai kwana 14 ba, ba a gama samar da shugabanci na ƙaramar hukuma da na mazaɓu da kuma na jiha ba. Don haka wannan ne ya ba da dama aka ce a tafi gurin caucus, kowa ya kai takardarsa ta neman dama ya tsaya takara. Caucus suka kira wasu, suka nemi haɗin kai 'yan jam'iyya cewa a samu wani ya janye wani. Daga ƙarshe mu 'yan takara da constitution ɗin Najeriya ya bamu dama, muka rubuta sunayenmu, muka yi signature, muka yarda mun aminta a cikin mu da muke takarar nan, mun yarda jagoran mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zaɓi wanda ya ga dama a cikin mu, kuma duk wanda ya zaɓa mun yarda, mun yi alƙawari za mu yi aiki tare da shi, za mu mamara mai baya har ya nasara. Don haka a fito kuma a killata shi. Kuma bayan an yi wannan, ranar da za a yi zaɓen, ranar ya kirawo mu a cikin gidansa, aka kirawo kowace karamar hukuma da sanatoriya, suka zo 'yan takarar nan a gabansa, a gaban ragowar waɗanda suke shugabannin jam'iyya, ya tambaya yaya kun fitar da mutum ɗaya? Idan kun ce kun fitar, zai ce to shikenan, shine ɗan takara.
Idan kuma ba ku fitar ba, to me kuka yi? Mun yadda ka yarda. Sai ce kun rubuta a rubuce, kun yi signature, kun sa hannu? Eh, mun sa hannu. Dan haka wanda kuka zaɓa shine zai yi. Shine abin da ake a Kwankwasiya. Kaga dama ce da constitution ya bamu dama a consensus. Muka ce mun dawo babanmu, jagoranmu dama ya zaɓi duk wanda ya zaɓa. Ba wanda ya je kotu. Dan haka ni ban ga abin da mutane suke gani aibu ba. Abin da ya fara a APC jihar Kano kenan. Gwamnan jihar Kano, ka taba jin inda aka yi firamare gaba ɗaya a APC Kano? Gwamna ne ya tsaya, gashi ma su an siyi fom. Mu a tsarin mu ma akwai tsafta, domin sanata baya barin kowa ya siyi fom. Inda za a ce A'a, ba shi yake bayarwa ba.
Saboda shi yake ba
Dalili wai saboda tsabar tausayi ne na al'umma, domin idan yanzu ka zo na siya, ka siya, muka zuba wannan kuɗin, kuma da ƙarshe ba a samu ba, sai abin ya fi zafi a cikin zuciyarka. Amma baka sa kuɗinka ba, baka sa komai ba, ka zo wanda aka zaɓa ɗin sai ya zamto shine za a ba dama ya siya. Wanda aka zaɓa shi aka ba dama ya siyi fom ɗin takara.
Ina wancan zargin da ake cewa shi yake ba wa mutum tikitin takara?
To ai zargi kake faɗa. Duk wanda ya ce shi ya ba mutum tikitin takara ya zo ya nuna inda a nuna hotonsa, domin ɗan siyasa ne sanata Kwankwaso. Ko me yake a fili yake, ka gani a bidiyo ga Kwankwaso yana ba, sai dai idan ka karɓo ka zo a hoto, ka zo kai abin nan. Kuma wannan tsari ne wanda za ga cewa inda 'yan siyasan Najeriya ma suna yin wannan tsarin na sanata Kwankwaso na Kwankwasiya, da an samu sauƙi da yawa. Wannan kuɗin da ake zuwa a kashe, gwara ka gina masallaci ko ka ciyar da mabukata, a samu ci gaban al'umma, ko ka ba wasu jari. Ya fi a ce ni in siya, mu 13 nan kowa ya siya.
A fahimtar ka, anya ko waɗanda ba su samu tikitin takarar nan ba za su goya waɗanda aka ba wa tikitin takarar baya, misali a tafiyan nan taku?
Ai a tafiyar mu duk wanda ya shigo ta ya san haka take. Ga ba ni ba, bayan mun ba mu samu tikiti ba, muka je muka yi taro, muka yi taron sallah, muka haƙurƙurtar da magoya baya cewa dama nema na samu ne, in Allah ya baka fa ni'ima, idan baka samu ban shi ma fa ni'ima. Kuma muka sake yin taro, na kirawo, muka kirawo 'yan takarkari ta ƙarƙashin jam'iyyar NDC, gurin shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma da 'yan takarkarin da Allah ya ba nasara. Muka zo da 'yan state assembly da 'yan reps, muka zauna a ofishina, aka ci abinci, aka yi tattauna yadda za a sa gaba. Kuma muka zama muna daga cikin ginshiƙai da wanda za mu a cikin waɗanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓen waɗannan waɗanda Allah ya bawa, domin ita siyasa haka take. In yau ba gobe kai ne.
To idan kai kaya haka, ragowar 'yan takara a ragowar ƙananan hukumomi da sauran sassa na jihar Kano sun yi haka?
A Kano haka yake, haka Kano take, haka Kwankwasiya take. Mu a Kwankwasiya umarnin oga ake bi, jagora, domin shine jagoranci. Kuma in ka kalla abin nan yana kama da musulunci. Musulunci ma ai haka ake yi. In aka sa jagora ba a yi ba ai ba zancen menene ɗan lele.
Mutum ya zaɓi ɗan lelansa shi ne musulunci?
Wanda aka zaɓa nan, wanda aka zaɓa, yadda nake da PhD ya riga ni yin PhD ma, Dr. Yusuf Kofar Mata. Ka fahimci me nake nufi? So magana ake yi ta ana zaɓar competent people. In mutum zai gaya wa kansa gaskiya da gaskiya, za a
Ga min Dr. Yusuf Kofar Mata ba ɗan lelen Kwankwaso ba ne.
Ba zancen ɗan lelen Ƙofar Mata ba ne. Dr. Yusuf Kofar Mata shi ya ba da rayuwarsa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shekara 11 da ta wuce. Bayan yana aikinsa a jami'a, yana sana'arsa da komai, ya bar komai ya zama shine shugaban Kwankwasiya Scholars Assembly. Da kuɗinsa da komai nasa yake zuwa ya kama hotel, ya sakatariya, ya yi abubuwan Sanata Kwankwaso, baya jiran Sanata Kwankwaso ya bashi kuɗi. Wannan shine abin da ya janyo kusanci. Sai abu na biyu, abin da ya shafi harkar duk wani abu na Kwankwasiya, baya buƙatar sai an sa mai midiya ko sai an yi kaza yake yin abubuwansa. Sannan yana so ya takarar nan a 2023 ma ya nemi takara, ya so ya nemi takara, an ce ya takara, ya ce shi idan ya takara waye zai tsaya ya kula da sakatariyar oga a takararsa ta NNPP? Sanata Kwankwaso. Ya haƙura da wannan tsarin, ya haƙura da takarar, ya bari aka kawo wanda yake dan majalisar kai na yanzu. Yanzu kuma dan Allah ya bashi, me za mu yi bakin ciki a ciki? Ni ma yadda Allah ya bashi, ila gobe sai ila Allah ya bani abin da ya fa haka, ko kuma Allah ya bani kujerar wanda ban taɓa tsammani ba.
Wato wannan bayanin naka yana nuna cewa Dr. Yusuf Kofar Mata ya fi ka cancanta, kuma ka haƙura ka
Shine sai na baka misali, sai na ce maka yanzu da muke hira da kai, ka fi ni cancantar wannan hira ko na fi ka cancanta? Ba haka bane. Yusuf Kofar Mata yana da duk wani qualities da ya kamata a tura shi ya zama ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar birni, saboda na farko yana da gogewa, na biyu yana da ilimi, na uku yana yin aikin al'umma wanda yake yi da kuɗinsa. Ina ga idan an ba shi dama. Dan haka
Kuma ya fi ka zama ɗan Kwankwasiya.
Ba zancen ɗan Kwankwasiya ko rashin ɗan Kwankwasiya bane, domin kowa ya san Sanata Kwankwaso ya ba wa wasu takara ma waɗanda suka shigo Kwankwasiya bayan kwana ɗaya, kwana biyu. Kaga ba wannan ne yardstick da ake cewa ko ma'aunin da ake auna a ce an baka takara ba. A'a, shi jagora yana duba wasu abubuwa ne wanda ko abin da babba ya hango, yaro ko ya hau sama ya faɗo ba zai hango ba. Kuma ni abin da na yarda cewa Sanata Kwankwaso ya yi wannan zaɓin ne saboda na bawa Allah zaɓi, na ce Allah ya zaɓa min abin da ya fi alheri. Shi ya yi amfani da abin da na roƙi Allah ne, Allah ya sa ya ɗauko ko aka zaɓa, kuma yana cikin mu wanda suke takara, aka ce shi zai yi takara. To menene abu a ciki kenan? Da idan na ja da wannan, yana nufin kenan abin da nake faɗa kafin in samu takara, duk wanda ya samu za a goya mai baya, ashe ƙarya nake, ina ƙaryata kaina.
Yanzu mutane suna da ɗan tantama da ɗarɗar akan takarar Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso, musamman a arewacin Najeriya. Ana ganin kamar garari ne, risk ne a ɗauki ƙuri'a a dannawa Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi, saboda shi Obi yana da alaƙa da Inyamurai, 'yan ƙabilar Igbo, wanda mutanensu ne a wancan lokacin suka kashe Sardauna. Har ta kai ta kawo mutane suna cewa anya kuwa idan muka danka ragamar jagorancin ƙasarmu Najeriya a hannun Peter Obi, ba zai zamo kamar an ƙarfafa wa 'yan Biyafara gwiwa ba?
To, wannan jawabi ni ban so in ji shi daga bakinka ba, amma kai wakilin al'umma ne, domin ɗan jarida ne, kana wakiltar mutane. Amma idan ka zauna kalli wannan harkar, za ka ga magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar su suka kirkiro duk waɗannan abubuwan. Me yasa suka kirkiro wannan abun? Wai waye ya fara fito da Peter Obi ne ma har duniya ta san shi? Alhaji Atiku Abubakar ne ya fito da shi.
Yaushe?
A shekara ta 2019 shi ya ɗauke shi a matsayin mataimaki. Don haka banda waɗanda suke jihar Anambra, ba kowa ne suka san, domin Peter Obi bai yi sanata ba. Peter Obi bai yi minista ba. Ballantana ka ce ya fito national an san shi. Magana ake ta Atiku ne ya ɗauko shi a matsayin mataimaki. Shin lokacin da Atiku ya ɗauko shi zai bashi mataimaki a 2019 da muna jam'iyyar PDP, bai yi tunanin idan ya bashi mataimaki zai taimaki 'yan Biyafara ba? Ko kuma yanzu mataimakin shugaban ƙasa, vice president Kashim Shettima, yana taimakon 'yan Boko Haram tunda yankinsa akwai 'yan Boko Haram? Ai ba haka bane.
Point ɗinka?
Point ina shine, dan an ɗauko kowa na ya fito daga kabila kaza, ba yana nuna idan ya samu dama ko yana kan mukami zai taimaki waɗanda suke yin abubuwan da suke haramtacce a yankinsa ba.
To, tambayar shine, shi ya yadda cewa su 'yan ta'adda ne? Saboda an ayyana
Ya fito ya ce su ba 'yan ta'adda ba ne? Yana da wata kujera ne ta minista ko gwamna ko shugaban ƙasa da gwamnati ta ce ga inda aka ce su 'yan ta'adda ne, shi kuma ya ce a'a? Ai babu. Don haka mutane su daina magana akan abin da baka da damar da za ka yi. Yanzu in fito in cewa na 'yan ta'adda ne ko rashin 'yan ta'adda ne, me zai amfana? Waye ni? Waye san ni? Me kuma zan faɗa haye nauyi? Babu magana akan wannan. Don haka Peter Obi ya fito ya ce 'yan Biyafara 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne, wannan ba huruminsa ba ne, domin idan ya ma za a iya kama shi. Akwai abin da yanzu Peter Obi idan ya a ƙasa a dokar Najeriya za a kama shi, domin za a ce yana parading kansa ne a matsayin wani wanda kuma ba kowa bane. Kuma kowa ya san Peter Obi, ka kalli rayuwarsa mana, comrade ne yayi.
Eh to, amma ba garari kuwa, mutumin da ya kamata ya fito ya soki kaza da kaza da kaza, amma bai yi ba, kuma za a
Amma ya soki abubuwa da waɗanda suka yana zuwa daga cikin abubuwa da gwamnatin nan take yi.
Kuma za a bashi
Peter Obi abubuwa yana daga cikin waɗanda suke yan gaba gaba gurin sukar wanda su yan ADC suka kasa yi. Abinda yan ADC suke yi yanzu, sun dawo suna sukar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi, maimakon su mai da hankalinsu da ƙarfinsu zuwa gwamnati, domin gwamnati ce da ta jefa da mutane tashin hankalin da mun taɓa shiga ba tun da aka halicci Najeriya. Ba a taɓa shiga cikin ibtila'i da bala'in da ake ciki irin a wannan gwamnatin ba. Wannan gwamnatin da kake gani, ₦1,000 sha'awa take bawa talaka. Wannan gwamnatin da kake gani, gashi nan a so kafafen sada zumunta ana kallon yadda ake lalata da mace, 'yan ta'adda suna yi, ana nunawa a bidiyo, ana sawa social media. Wannan gwamnatin da ake ciki, ana kallon yadda aka kama wani ma tsohon shugaba ne na jam'iyyar APC a Kebbi, gashi nan yan kidnappers sun kama shi, ana yin mai bidiyo babu riga. A cikin wannan gwamnati an janye tallafin man fetur, mutane suna shan bala'i, suna siyan fetur 1,000 kusan har da ₦400. Ina talaka zai sa kansa? Kuma a wannan da kake gani ₦70,000 ne minimum wage, amma fa a rubutu. Amma a zahiri ba haka yake ba, domin in ka je ƙananan ma'aikata da sauran gurare suna karɓar albashin da bai kai 70,000 ba. Talaka yana cikin bala'i da ibtila'i. Ga abubuwa da ake karɓo bashishshika, bashi bashi. So magana yake idan kamata idan 'yan Najeriya za su yi magana, ya zamto ana attacking policy ne, ma'ana a dinga kallon me gwamnati ta zo da shi ko kuma me wannan ɗan takara zai zo da shi, wanda Peter Obi da Kwankwaso magana suke ta policy driving abubuwa a campaign, ma'ana ana fito da abin da za a iya cimmawa idan an zo an samu kujera.
Ko kuna da manufofi da suka fi na Tinubu wanda za su rage raɗaɗi?
Wannan manufofi suna nan da yawa waɗanda in Allah da a 'yan satuttuka ko watanni masu zuwa za a fitar da su ga 'yan jarida za su gani, wanda aikinsa ake ta yi, wanda kuma a baya ma Sanata Kwankwaso yana da wannan policy direction ɗinsa lokacin da ya takara a NNPP, Peter Obi yana da shi a Labour Party.
So yanzu haɗa za a yi?
Haɗa shi, magana ake ta harmonization, a ga meye abin da za a iya haɗewa wanda za a iya fitar da shi a samowa da mutane alƙibla mai kyau wanda talaka zai ji daɗi ya san cewa idan ya zaɓe. Kuma in ka kalli wannan ƙuri'un namu da na Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da na Peter Obi, duk da cewa shugaban ƙasar nan ka kalla, ai shine shugaban ƙasar da Aka yi wanda jama'a ba sa so. Ba a taɓa yin shugaban ƙasar da 'yan Najeriya ba sa son sa ba irin Tinubu.
Amma dai shine shugaban dai ko?
Eh, to ai wannan tsarin kaddara ce. Duk abin da Allah ya kaddara a yanzu, duk abin da Allah ya kaddara akwai wanda ya sai ja da shi. Allah ya kaddara shine shugaban ƙasa, duk da APC bata so ya zama shugaban ƙasa ba, bata so ya zama saboda shi rashin farin jinin sa ma tun a jam'iyyarsa ne. Domin shugaban ƙasa mai ci a wancan, marigayi Buhari, da APC ba so ya zama ɗan takara ba, amma Allah ya ce sai ya zama. To shi yasa muke mamakin shugaban ƙasa Tinubu, ta yadda Allah ya ga dama ya fito da shi a matsayin ɗan takara duk da ba a so ba, amma yanzu yana so ya nuna sai ya fi ƙarfin Allah, shi ya fi ƙarfin Allah, sai ya danne 'yan adawa.
Bai gaya maka haka ba?
A'a, ai ta hanyar aikace aikacen danna 'yan adawa da ake yi, ai kamar ana so a yi fito na fito ne, ma'ana a jefa bala'i a cikin ADC, a jefa bala'i cikin NDC, a jefa bala'i cikin PDP, Bisa zargi.
Bisa zargi.
A an ka kalla a tun da kake a Najeriya kana kallo fa, ministan mu na birnin tarayyar nan Abuja dan jam'iyyar PDP ne, kuma minista ne a gwamnatin nan, kuma ya je ya kori gwamna, ya kori gwamna mai ci a jam'iyyar APC.
Baka da hujjar cewa
An taɓa yin irin wannan? Ai ka kalla za ga wani iri a cewa government of unity, duk ba haka bane. Magana ce ta ba a so 'yan adawa su haɗe guri guda su samar da wani opposition mai ƙarfi, adawa mai ƙarfi wadda za ta iya kifar da gwamnati. Wannan kuma abin da yake hannun Allah ne.
Za mu je ɗan hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karkata akalanmu zuwa ga jihar Kano, sannan kuma mu tattauna wani abin da yake alaka da siyasar taku.
So babu damuwa.
Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Ɗandago. A tare da ni akwai Injiniya Yusuf Da'awa, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya daga jihar Kano. A ci gaba da kasancewa da mu.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalibar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barka da dawowa shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Ɗandago. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Injiniya Yusuf Da'awa, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya daga jihar Kano. Ya nemi takarar zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni da kewaye a jihar ta Kano, amma bai samu ba, kuma ya ce har yanzu yana nan ƙafafunsa ba su yi rawa a tafiya ko ɗariƙar ta Kwankwasiya ba. Injiniya, barka da dawowa.
To barka kuma da masu sauraro.
Akwai magana da ake ta still maganar rashin gasgata ko amincewa da tafiyar Peter Obi da Kwankwaso ba. Mutane suna ta sukan tafiyar, sai mutanen ku 'yan Kwankwasiya a kafafen sadarwa suke mayar da martani. A wajen mayar da martanin kuma suka zarme, suke kamo suna irin na Sardauna mai daraja da martaba a arewacin Najeriya, suke faɗa dan baƙaƙen maganganu a kai, har wasu ma suna zagi kamar yadda ake zargi ko ake gani. Anya ko wannan akwai tarbiyya a tafiyan nan?
Gaskiya zagin manya ba tarbiyya ba ce. Wannan shine abin da zan buɗe maka da shi. Kuma ba halinmu ba ne ‘yan Kwankwasiya kamar yadda sisa kace ake zargi. Amma kamar yadda na fara faɗa a baya, wato wani yaƙi ne ake na siyasa na sunkuru wanda mai hankali ne da kuma mai kula zai fahimci me ake. Mutanen Alhaji Atiku Abubakar da ADC su suka fara ƙirƙiro wannan yaƙin ta yadda da ƙarshe So nake in zo har inda kake so.
Na zagin Sardauna?
Sun fara ɗauko, sun ƙi su mai da hankalinsu kamar yadda na faɗa a farko gurin attacking ma'ana gwamnatin tarayya da tsarinsu. Yanzu sun mai da hankalinsu akan Sanata Kwankwaso da Peter Obi. Sai suka ɗauko ai Kwankwaso baya son kaza, baya son kaza, sai suka ga wannan tallan yaƙi ya karɓo. Sai aka dawo a ai Peter Obi shi yayi arewa, ya sa 'yan arewa su yi rijista, su yi sai sun yi kati a tabbatar. Kuma gashi nan da 'yan jarida da kuma wasu daga cikin social media influencers Irin da kuma lauyoyi irin su Abba Hikima suka yi magana, aka cewa an kalubalanci duk wanda zai kawo a rubuce ko a jarida inda aka nuna cewa Peter Obi sanda yana gwamna a Anambra ya sa 'yan arewa mazauna Anambra su yi rijista. Domin duk wannan kamfen ɗin da suke yi suna decampaigning Kwankwaso da Obi, sun ga yaƙi ƙara karɓa. Sai kuma suka dawo da cewa a'a, ai ya za a zo a zaɓi Inyamuri wanda su ne suka kashe Sardauna? A'a, mu kuma sai muke zancen cewa to a'a, wai Inyamuran nan da Sardauna ake magana, Sardauna bai mu'amala da su ba? Domin in ka ɗauka a waɗanda suka karɓo 'yancin Najeriya manya, zaka ce akwai ɗan arewa, akwai 'yan arewa, akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, akwai Nnamdi Azikiwe, shine shugaban ƙasa ma, akwai Sir Tafawa Balewa ko wanda shine prime minister. Sannan in ka ɗauko akwai shi Sardauna, premier of the Northern Region, akwai Obafemi Awolowo daga Yarabawa. To ya a baya iyayenmu da kakanninmu sun yi mu'amala da Inyamuran nan, yanzu zaka ce mu ba za mu ɗauko su ba? Sai ka dawo abin nan, in ka ɗauko jamhuriya ta biyu da jamhuriya ta uku, za a ga cewa duk an zo su Shehu Shagarin nan, su ma duk sun yi mu'amala da Inyamuran nan. In ka ɗauko Alex Ekwueme fa, yayi mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya. In ka ɗauko Buhari marigayi fa, a 2000, in ka ɗauko takararsa ta farko 2003, an yi Buhari da Okadigbo, ko ba haka ba? Duka Inyamuran nan aka ɗauko.
To ayo, ba magana history ake ba.
A'a, so nake ta zagin abin da ya kawo kake zance.
magana ake
Sannan shi kansa Atikun nan, Inyamurin nan fa je ya ɗauko Peter Obi, ya ɗauko ya bashi mataimaki. Ya manta duk ba Inyamuri bane? Wannan abin suke amfani da shi, sai suke cewa wai ai ana zagin ma Sardauna. Sai su yara waɗanda ba su san tarihi ba da shekaru, wasu suke ganin cewa domin ko musulunci da muke yi, shi sa Annabi yake alfahari da mu, yake cewa, yake faɗar mu ɗinnan da mu da kai, cewa ba mu gan shi ba, ba mu taɓa ganin sa ba, amma mun ji shi, mun yi imani da abin da ya yi, muna za mu iya bada komai namu kuma saboda shi. Waɗanda ba san waye Sardauna ba ko wani abu makamancin haka, sai suke ganin cewa su da ba san aikin Sardauna, suke ganin su a gurin su ma Kwankwaso ya fi musu Sardauna. Amma ba magana Su a gurin su.
Kaga inda aka samu matsala. Amma akwai masu zagin, akwai masu baƙaƙen maganganu akan Sardauna.
Sai na ce maka dan wanda ya
wasu suna cewa kamar ma Sardaunan ai cuta 'yan arewa yi.
A'a, wannan duk wanda ya faɗa ra'ayinsa ya faɗa. Amma ni na karanta littafin My Life, autobiography ne da Sardauna ya rubuta. Yana daga cikin abubuwan da suka yi driving ina ma na shiga siyasa. Wannan littafin My Life da na karanta suna daga cikin abubuwan da suka yi motivating ina na shiga siyasa. Domin na ga irin gudunmuwar da Sardauna ya bayar. Kuma ka ɗauko on record, is on record. Ba inda za ka iya ɗauko min Peter Obi ko Sanata Kwankwaso ya zagi Sardauna. Hasali ma abubuwa da yawa an ka kalla arewacin Najeriya, ba inda za ka je babu Ahmadu Bello Way. Babu inda za ka je ka tarar babu wani abu da yake symbolizing Sardauna a arewacin Najeriya. Don haka mutane ne da ba da ban su ba, da ba za a samu Najeriya ta yau ba, da ba za mu samu abubuwan mu na yau ba. Wanda suke faɗa wannan ko akan sahabbai, akwai waɗanda suke ganin sahabi wane kaza yayi, wani suna ganin ba haka ba. Yanzu idan ka ɗauka a cikin sahabbai, wasu suna ganin, wani suna ganin Mu'awiya akwai wanda suke zagin sa. To sai ka ce musulmai suna zagin Mu'awiya don wani sahabi ko don wasu yanki na mutane sun zagi wani daga cikin sahabbai?
Barin karanto maka abin da wani ya rubuta a comment section ɗina na Facebook, ya ce Sardaunan nan fa shi ma ya yi tasa ta'asar. Sunan wannan Ahmad Awal. Na rubuta a Facebook page ɗina cewa shin a kawo mun hujja idan Kwankwaso, 'yan Kwankwasiya suna zagin Sardauna, ko kuma shi ya ba su dama ko bai ba su dama ba. Mutane sun faɗi ra'ayinsa, amma ɗaya daga ciki shine ya ce shi ma wannan haka ya ce, kamar da ne kotun, Sardaunan nan fa shi ma ya yi tasa ta'asar.
To yanzu in ga cikin mutanen da a cikin mutanen da suka baka amsa, mai isa ka iya ɗauko ƙwaya ɗaya?
kuma ga logo ɗin NDC nan
Abin da nake so in ce shine, maybe ban san adadin waɗanda suka
Ga wani ya turo wani bidiyo.
Yanzu adadin comment ɗinka guda nawa ne? Guda nawa ne?
Comment ɗin da suka yi abin nan?
A wanda suka yi ma comment mutum nawa ne?
Sun fi 20, guda 24 daga sanda na ɗora.
To a cikin 24 daga wanda ka ɗora, sai yanzu ka iya ɗauko mutum biyu. Ko a makaranta kai jarabawa, a cikin maki 24 ka faɗi guda biyu, ayan san mai ƙoƙari ne kai. Don haka abin da nake so in faɗa, wanda shi na faɗa a bugiran.
Ga kuma wani ya turo wani bidiyo nan da hoton Obi da hoton Sardauna, shi kuma da jahula a nan ana yi wa Obi tick na good, ga kuma Sardauna babu.
To sai Babu good a jikinsa.
a gefen shi.
Kaga kenan zaɓe ne. Sardauna yanzu ba abin da yake buƙata shine addu'a. Allah ya ji kansa Ahmadu Bello Sardauna, ya sa aljanna.
Wai me yasa ba aka yadda cewa 'yan Kwankwasiya masu sa hula suna faɗa baƙaƙen maganganu akan Sardauna ba?
Abin da nake cewa shine dan mutum ɗaya ko wasu mutane wanda suka shafi sun yi wani abu, bai kamata a dinga generalizing ɗinsa a kira mutane. Sai na baka misali.
Wata ta ce Kwankwaso ya Mijin da za ta aura.
Yawwa, sai na ce maka wannan ra'ayinta ne. Kuma ni kamar yadda na faɗa, Ana da tabbacin cewa wannan wata ce. Wai fa siyasa muke, muna fa 21st century. Wani zai iya zama ya kirkiri catfish account, account ɗin ƙarya, ya rubuta sunansa Amina wance ko wance wance, ya ce mace ce, ya sa hoto wanda ana yin amfani da shi. Amma kai a matsayinka na ɗan jarida, yaya za ka iya tabbatarwa? Sai na ce ka shiga cikin account ɗinka, ka je kai mata message ko kai mata comment: "Hajiya, ni suna na wane daga Pap Show, ina so in yi hira da ke da in tabbatar." Idan ta zo ta bayyana kanta, ta bayyana fuskarta, ta bayyana account kaza nata ne.
Sai kuma mu dawo mu ce maka haka ne?
A'a, abin da nake nufi shine yanzu shikenan.
Kowa ya sani cewa yan Kwankwasiyan nan, musamman a Kano, ana zargin su da bi ta kan kowa idan mutum ya soki jagoransu.
Bi ta kan kowa, amma idan ka bi idan ai siyasa ce.
Normal criticism ma ba sa yarda da shi.
A siyasa Abin da muke magana cewa a siyasa, idan ka taba ni zan taba ka.
Normal criticism ba sa karɓa.
Ya danganta. Sai a A'a, sai a duba shi wanda ya zo ya yi sukar, da wata hali ya yi suka.
Suna wuce gona da iri.
Amma idan kai suka mai mutunci, sai aka yi maka sukar rashin mutunci, wannan shine ba a daidai ba.
To a shi kanshi jagoran shi ma shi ma ana mai kallon cewa in ya tashi sukan wanda ba suke sukansa ba, yana wuce gona da iri.
Amma idan kai suka ta siyasa A'a.
Misali, akwai Professor Yusuf Usman da ya je Trust TV yana sukan manufar alaƙar Kwankwaso da Obi da abubuwa makamantan haka.
Ai kuwa
Kwankwaso a bidiyo aka gan shi yana faɗa baƙaƙen maganganu.
Me yace? Me yace a sukar tasa?
Kwankwaso ya ce Kwankwaso ya zo yana cewa mutum ya je ƙasar Amerika, ba mu ma san me ya je yi ba, kuma mu san me ya gama gantalinsa a Amerika, sannan ya zo mu zai mana magana akan Arewa, sannan kuma ya zo yana cewa ba mu san ma me ya sha ba.
Shi ba bakan magana ya faɗa ba.
Kaga yana insinuating cewa Professor mai ɗan shaye-shaye kenan.
A'a, abin da nake magance yanzu shi Professor ya faɗi sunan Kwankwaso ko bai faɗa ba? A hirarsa ya faɗi sunan Kwankwaso ko bai faɗa ba?
Okay, kana
Ya faɗi sunan Kwankwaso, amma a wannan hirar da Kwankwaso ya yi, Kwankwaso ya kama suna?
Kowa ya san da shi yake.
A ai kai ɗan jarida ne, babu yadda za a yi ka kama suna.
Kowa ya san da shi yake.
In ka kama sunan mutum shine za a iya holding ɗinka responsible. Kuma kamar yadda na faɗa maka, kowace siyasa akwai irin
Professor Yusuf Usman ya je America.
Okay, ya je America, ni ma na je America.
Ya je Eh, ya je America, ya yi aiki a America.
Kuma daga cikin waɗanda suka je America suna nan da yawa waɗanda suke sukan Kwankwaso. Ka fahimci me nake nufi? Dan haka a nan ba za ka iya kama Kwankwaso ba, kuma so nake in ba Kwankwaso kariya ba, amma abin da nake so in mazance shine ita siyasa ya danganta da me aka yi da kuma abubuwan da ake. Akwai wasu abubuwa kuma, kamar yadda na faɗa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana da alkhairansa, yana da sharrinsa. Kullum kana duba wanne ne ya fi yawa, alherin mutum ne ya fi yawa ko sharri.
Akwai tarbiyya Kwankwasiya?
Akwai tarbiyya a Kwankwasiya. Gashi ma ina gaya ma daga cikin tarbiyyar shine gashi ba mu samu takara ba, kuma mun zo muna yi, kuma ni da nake Mun fi kowa yawa ma a ciki, mun fi kowa yawa.
Yawan ka nawa ne a ciki? Masu tawakkali?
Domin ka gaya min a 'yan siyasa, a wani movement na siyasa wanda yake da masu ilimin da Kwankwasiya take da shi.
Ilimin boko ko na addini?
Har duka guda biyan, duka guda biyan, ka gaya min wanda ya fita.
Daga ƙarshe, injiniya, kafin mu karkare, ɗan takarar da kuka zaɓa a matsayin, ko in ce aka zaɓa muku a matsayin wanda zai zai yi gogayya da Abba Kabir Yusuf, ana ganin kamar yana da rauni.
A'a, wanda muka zaɓa. Me rauninsa? Idan zaka ce rauninsa, ai abin da ya Abba shi ya Kwankwaso, shi ya Aminu Abdulsalam. Duk wanda ka bawa mataimaki, kana nufin idan babu wani zai yi kenan. Tun a shekara ta 2019, a shekara ta 2019 muka ɗauki tsari muka miƙa cewa ɗan takararmu a lokacin, gwamnan Kano kenan, Excellency Abba Kabir Yusuf, da shi da kuma da Aminu Abdulsalam su suka yi mana takara. Ma'ana tun a lokacin kuma da Aminu Abdulsalam ya cancanta ya zama gwamna. Aka zo aka yi nasara, gwamnatin lokacin ta ƙwace mana nasarar mu. Allah bai kaddara ba, muka dawo a shekara ta 2023 aka ce ga sunan su ne 'yan takara a jam'iyyar NNPP, kuma suka yi nasara.
Ko kaci.
Abba ya zama gwamna, kuma da Aminu Abdulsalam ya zama mataimakin gwamna. Kuma ka san me ake nufi da mataimaki? Constitutionally, in the absence of the governor, shi zai taking over. Muka ba shi ya zama shi ne.
Don haka yanzu
Dan haka yanzu sai aka juya. A wannan shi ne abin da ya faru da Ganduje da Kwankwaso. Ganduje ya Kwankwaso mataimaki shekara 8, kuma Ganduje ya zo ya dora. Ina ba za fahimta. So dan haka magana ce ta duk wanda ya mataimaki zai don haka ba wanda yake da baki.
Amma anya ko zai iya Anya ko zai iya defeating injiniya Abba Kabir Yusuf?
Minti nawa ne?
Mutane da dama suna da tantama. Ita ma wannan tambayar na dora ta. Mutane da dama suna ganin kamar Mutane suna ganin kamar injiniya Abba Kabir Yusuf ya dora Kano a wani sabon bigiri na sauyi da transformation.
Kamar me? Ai Kwankwasiya ce, ba injiniya Abba Kabir Yusuf bane.
Shi ne gwamna dai ko?
A'a, ai so nake Ina zuwa.
Ok, to yanzu ka tabbatar cewa Kwankwaso ne ke bashi umarni yake a lokacin.
Ina zuwa. Ai ba ca ne maka Kwankwaso ba, Kwankwasiya na ce ma. Shi Kwankwasiya ai ba mutum ɗaya ne Kwankwasiya ba, movement ne wa'anda muke na emancipation of the masses.
Abba dai ya sauya taswirar jihar Kano.
A'a, abinda nake so in ce maka
Abba yana ƙoƙari a jihar Kano.
Ba zancen da nake maka.
Eh ko a'a?
Ina zuwa, ina zuwa. An ka ce Abba yana jihar Kano, duk arewacin Najeriya babu jihar da tafi mu rashin ruwa.
Ka ce Abba yana ƙoƙari.
Ga dace.
Idan ka je ka Jagoran mu bai jagoran mu zuwa yanzu, Lokacin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso babu rashin ruwan da ake fama da shi a yanzu.
Jagoran ku bai yi ba, bai gyara ba. Jagoran ku daga 11 zuwa 15. Akwai.
A'a.
An sha wahalar ruwa wannan lokacin.
Ba an sha ba, ca ne maka ba a shan wahala kamar irin ta yanzu.
Ni da Ni da kaina na san lokacin da muke zuwa mu tafi wata unguwar mu ɗebo ruwa domin mu kai gidanmu, babu ruwa unguwarmu.
Lokacin nan, bayan nan. A zancen da nake maka, ina ce unguwar ku, sannan ina ce a jihar Kano? Wannan gwamna ya yarda ina zuwa, Gwamna ya yarda, ya aminta cewa gwamnatinsa ba ta abin da ya kamata, domin ya kirawo mutane ya ba su haƙuri.
Cikin gari yake, dan da cikin gari take.
Kuma mu a gurinmu mun san an siyo kayan injinan ruwa, sai dai a yi hotuna, gwamna ya je a yi bidiyo, a yi hoto, amma ba za a ga zahiri ba. Sannan an zo ana wa mutane titin je ka ka mutu. Ni titin gidana shekara 2 da wani abu an sa shi biliyan 1 da kusan 900 da wani abu, aka ce za a yi biliyan 1 da 600. Aka zo aka ce wai za a ƙara shi, za a yi dualizing ɗinsa, shekara 2 har yanzu ba a gama ba. Wallahi ko kwata har yanzu ba a gama ba. So a daina wa mutane media propaganda, a daina zuwa ana yi muku packaging, ana gaya muku Kano ba yadda take take ba. Abinda kuma nake gaya maka, idan 2027 ta zo, da yardar Allah, kafin 11 falle ɗaya, gwamnatin falle ɗaya ta gama karewa.
Saboda kuna da media propaganda kuma shi sa kuka bashi falle ɗayan
A'a, ba zancen media propaganda ba ce. Babu Babu wata jam'iyya da tafi NDC ƙarfi a jihar Kano.
Za mu haɗu a akwatu. Za a haɗu a akwatu, kamar da Turawa suke cewa time will tell, lokacin
Babu ita. Da yardar Allah za mu dawo mu wata hirar da kai bayan mun kayar da gwamnatin nan, mun kafa gwamnatin NDC kamar yadda Kwankwasiya ta kafa gwamnati a baya, da yardar Allah.
Injiniya, muna matuƙar godiya da aka bamu lokacin ka. Me zaka ce game da shirin Pap Hausa?
A wannan program ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda na faɗa, wannan guri ne na musamman mu daga arewacin Najeriya, an bamu dama mu zo mu magana da yaran mu. Gashi nan da akwai sanyi da akwai abubuwa. Muna fata mutane da yawa za ku gayyato su daga cikin waɗanda muke da su masu ilimi da gogewa da kuma 'yan siyasar mu, su zo wannan guri a hirarraki da su wanda za su amfanar da mutane, wanda kuma na ji daɗin yin wannan hira. Allah ya taimaki wannan gida, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa.
Kuma muna fatan za a haɗa mu da Madugu.
Eh, insha Allah.
Muna matuƙar godiya, Injiniya Yusuf Da'awa, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya daga ƙaramar hukumar birni da kewayen jihar Kano. A madadin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, suna na Umar Isa Ɗandago nake cewa a huta lafiya, Allah ya albarkaci Najeriya.